Cluster bomb, wannan shine makamin Iran wanda yake firgita Isra'ilawa a lokacin da ya shigo sararin samaniyar ƙasar. A wannan makami, ƙarfin wuta ya rinjayi ƙwarewar na'ura, kuma abin da duniya ta ɗauka a matsayin garkuwar da ba a iya hudawa yanzu ya fara tsagewa a gaban wannan makami. Wannan ba labarin wasu tsofaffin makamai ba ne, sai dai wani labari ne na sabon yaƙi da ya canza fasalin sararin samaniya a Gabas Tsakiya. A yayin da Iran ta gwada sakin wani makami guda ɗaya wanda yake da tarin 'ya'ya, wato cluster bomb, kan Isra'ila, ta yi nasarar bankaɗo raunin da ke tattare da tsarin kariyar sararin samaniya ta Iron Dome, wanda wannan ya zama wani juyin juya hali da ya sanya masana tsaro da manyan hafsoshin soja sake tunani, domin a yanzu ba wai makami guda ake ƙoƙarin karewa ba, face ɗaruruwan ƙananan bama-bamai da ke sauka kamar ruwan sama mai ɗauke da ajali. Wannan makami ya wargaza duk wani shiri na kare ƙasa da aka taɓa yi a duniya. Kuma babbar tambaya a nan shine, shin ta yaya fasahar da aka ɗauka ta fi kowace a duniya ta nuna gazawa a gaban wannan tsohuwar dabarar ta yaƙi? Idan muka yi duba na tsanaki kan abin da ke faruwa, za mu ga cewa amfani da bama-bamai masu tarin 'ya'ya, wato cluster munitions a turance, ya haifar da wani gagarumin sauyi a fagen daga. Waɗannan bama-bamai, wanda aka tsara su musamman don haifar da barna mai yawa a faɗi mai girma, sun bambanta sosai da bama-baman gargajiya. A maimakon su dogara kan fashewa guda ɗaya mai girma, waɗannan bama-bamai suna buɗe kansu ne yayin da suke sararin samaniya, inda suke watsuwa zuwa ƙananan bama-bamai da ake kira submunitions ko bomblet masu yawan gaske. Wannan tsari yana mai da makami guda ɗaya ya zama wani gungun haɗari da ke lulluɓe yankin da aka kai wa harin baki ɗaya. A yaƙin zamani, waɗannan sabbin makamai da aka gani wanda Iran ke jefawa kan Isra'ila sun zama wani babban ƙalubale ga duk wani tsarin kariyar sararin samaniya ta duniya. Wanda babbar matsalar ita ce, duk lokacin da wannan makami ya buɗe cikinsa a sararin samaniya tare da gudun gaske, kakkaɓe shi yana zama aiki mai matuƙar wahala ga tsarin kariyar sararin samaniya ta Isra'ila, wato Iron Dome, inda yake tsintar kansa a cikin wani hali na tilas na bibiyar gajimaren da ke cikin bama-baman maimakon ya fuskanci harsashen bama-baman da ke barazana ga mutanen ƙasa. Amma abin tambaya a nan shine, me yasa ake ganin wannan makami a matsayin wanda ya karya lagon tsarin kariyar sararin samaniya mafi shahara a duniya? Amsar tana cikin dabarar yaƙi irin wacce Hausawa ke cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Iron Dome da sauran tsarin kariya irin su Arrow da Patriot an gina su ne bisa lissafin kakkaɓe manyan makamai masu linzami wanda ke yin mummunar barna amma a wuri ɗaya. Ba taɓa tsara su don tunkara ɗaruruwan ƙananan bama-bamai masu fashewa a lokaci guda ba. Wannan ya haifar da abin da masana ke kira radar overload, wato cikar kwakwalwar na'urar rada, wato cikar kwakwalwar rada da bayanai fiye da kima, da kuma gajiyar da makaman kakkaɓowa. Sakamakon hakan shine barin gibin da ƙananan bama-bamai ke samun damar ratsawa su isa ga inda aka aike su. Kuma tambaya a nan shine, shin wannan yana nufin cewa zamanin dogaro da na'urori masu tsada don kariya yana zuwa ƙarshe a gaban makamai masu arha masu yawan gaske? Kuma wanne irin darasi sauran manyan ƙasashen duniya za su ɗauka dangane da wannan gazawa ta Iron Dome na Isra'ila? Wannan yanayi yana ƙara tabbatar mana da cewa duk inda aka kai ga ci gaban fasaha, wani lokaci dabarar yaƙi mai sauƙi amma mai haɗari tana iya zama ƙalubale ga fasahar da take da tsadar gaske. Domin fahimtar ainihin yadda Iran take amfani da wannan bom ɗin, dole ne mu duba na ƙurulla ga jikin shi kanshi bom ɗin mai tarin 'ya'ya. A zahiri, cluster munition ko bom mai tarin 'ya'ya wani gwangwani ne kawai mai cike da bama-bamai. Wannan gwangwani yana aiki ne kamar motar ɗaukar kaya da ke tashi sararin samaniya. A cikinsa yana iya ɗaukar ƙananan bama-bamai daga 'yan ƙalilan har zuwa sama da guda 100. Yawanci nauyinsa bai wuce kilogram 20 ba. An cika su da bama-bamai masu ƙarfi na musamman waɗanda aka tsara domin lalata motocin yaƙi masu sulke, kashe sojojin abokan gaba da kuma kunna wutar daji. Tsarin rayuwar wannan makami yana farawa ne tun daga lokacin da aka harba shi. Ana iya harba su daga jiragen sama ko daga manyan bindigun atilari na ƙasa, ko kuma daga na'urorin harba rokoki masu yawa. A cikin wani tsari na ƙwarewa, ana sanya su a cikin hancin makami mai linzami mai cin dogon zango, wato ballistic missiles. Waɗannan manyan makamai suna tashi ne ta saman sararin samaniya a wani gudu da ya wuce misali. Wani lokaci ma yakan yi gudun irin makamin nan da ake kira hypersonic. Sannan yayin da makamin ya kusanci inda zai sauka, na'urorin sarrafawa na cikinsa ko na'urorin auna nisa suna ba da umarnin fara watsa 'ya'yan da ke cikinsa. Wannan yana faruwa ne yawanci a tsakanin kafa 300 zuwa kafa 3,000 daga ƙasa. Ƙananan abubuwar fashewar ko kuma wasu makullai na inji suna tilasta wa gwangwanin da ke waje ya dare ya buɗe. Sannan da zarar an fitar da ƙananan bama-baman cikin iska mai ƙarfi, suna buƙatar daidaita kansu. Kowanne ƙaramin bom yana da girma da siffa irin ta gwangwanin abin sha. Idan suka yi ta juyi ba ƙaƙƙautawa har zuwa ƙasa, na'urorin tashinsu na ciki na iya gazawa. Don haka ne yasa suke fitar da wasu ƙananan fuka-fuki na daidaito. Dangane da ɓarnar da suke yi kuma ko kuma ƙarfinsu, bam guda ɗaya mai tarin 'ya'ya zai iya lalata yanki mai faɗin gaske. Misali, wasu nau'ikan irin waɗannan makamai da ake harbawa suna watsa 'ya'yansu a yanki mai girman mita 100 zuwa 50, yayin da manyan makamai masu linzami za su iya mamaye yanki mai girman filayen ƙwallon ƙafa da yawa a lokaci guda. Sai dai haɗarin wannan makami ne yasa amfani da shi ya zama abin cece-kuce a duniya, saboda yanayinsu na rashin zaɓar wanda za su harba. An kafa wata yarjejeniya a shekarar 2008 kan bama-bamai masu tarin 'ya'ya, wanda daga baya ta zama dokar ƙasa da ƙasa a shekarar 2010. Wannan doka ta haramta amfani da su ko kuma ƙera su. Sannan kuma sama da ƙasashe 120 ne suka sanya hannu kan wannan yarjejeniya. Sai dai Iran bata nuna wata alamar ja da baya ba wajen amfani da su kan Isra'ila. Amma sai dai babban abin lura shine, duk da ƙoƙarin duniya na haramta waɗannan makamai, manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin soji, ciki har da Amurka, Isra'ila, China da kuma Rasha, ba su shiga cikin wannan yarjejeniya ba, balma suna ci gaba da adana ɗumbin waɗannan makamai. Ƙasar Rasha kaɗai tana da ma'ajiyar ɗaruruwa da dubban waɗannan makamai a shirye don harba su kan abokan gabarta a kowane lokaci. Wannan yana nuna cewa duk da dokokin ƙasa da ƙasa, bukatun tsaro na yaƙi na manyan ƙasashe sun rinjayi kiran kare haƙƙin bil'adama da ake yi na daina amfani da waɗannan makamai masu wargatsa komai. Wanda a zahiri babban haɗarin waɗannan bama-bamai yana ƙunshe ne a cikin ƙananan 'ya'yan da suke warwatsuwa. An cika tsakiyar kowanne ƙaramin bom da sinadarin fashewa masu ƙarfin gaske, wanda lokacin da suke sauka suna sauka da ƙarfin da a wani lokaci idanu ba sa iya gani, wanda a ƙarshe kuma yake kashe ko kuma jikkata duk wanda yake kusa. Akwai wasu nau'ika kuma da aka tsara su don lalata tankokin yaƙi ko motoci masu sulke. Suna amfani da wani tsari na musamman inda ake mayar da ƙarfin fashewar zuwa riva ta narkakken jan ƙarfe wanda zai iya narkar da faranti mai kauri. Haka zalika, wasu nau'ikan ma har suna ɗauke da sinadarin white phosphorus don kunna wutar da bata mutuwa a lokacin da suka bugi ƙasa. Sannan hanyoyin da ke sa waɗannan bama-bamai su fashe sun bambanta. Wasu na fashewa ne kawai idan sun bugi ƙasa. Wasu kuma da suka fi ci gaba suna amfani da na'urorin hangen nesa na infrared ko laser don duba ƙasa yayin da suke faɗowa. Idan suka hango zafin injin tanki ko mota, suna karkata kansu kai tsaye zuwa gare shi. Wanda asalin wannan tunani na bama-bamai masu tarin 'ya'ya ya samo asali ne tun daga gwaje-gwajen farko na yaƙin duniya na biyu. Injiniyoyi sun gane cewa watsa ƙananan bama-bamai masu barazana da yawa ya fi tasiri a wasu lokutan fiye da jefa ƙaton bom guda ɗaya, wanda hakan ne ya sa suka dukufa wajen ƙirƙirar wannan bom ɗin. A ƙarshe, abin da ke faruwa a halin yanzu tsakanin Iran da Isra'ila darasi ne ga dukkanin duniya. Tsarin Iron Dome wanda aka daɗe ana yabonsa ya durƙushe a gaban wannan tsohuwar dabarar da aka sabunta. Sakamakon cikar rada da bayanai da kuma gajiyar da makaman kakkaɓowa ya bar ƙofofi a buɗe ga bama-bamai masu yawan gaske da za su iya lalata wuri mai faɗi. Wanda wannan yake sake bayyanawa a fili cewa A fagen yaƙi na zamani, yawa na iya rinjayar inganci, kuma fasaha kaɗai ba za ta iya zama cikakkiyar garkuwa ba. Sannan yayin da ƙasashe ke ci gaba da riƙe waɗannan makamai duk da haramcin duniya, makomar tsaron sararin samaniya na buƙatar sabon nazari na gaggawa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.